Tun bayan dawowar mulkin demokradiyya a Najeriya a shekarar 1999, a jihar Kano, wacce ta fi kowace yawan mutane a arewacin Najeriya kuma cibiyar kasuwancin yankin, an samu ci gaba da kuma akasin haka sakamakon rashin ɗorewar manufofin gwamnati. A lokuta da dama sabuwar gwamnati takan soke manufofi da ayyukan da gwamnatin da ta gabata ta fara. Baraka Bashir ta aiko mana da wannan rahoton.
Mako 2 da samun sabuwar gwamnati a Najeriya, an gudanar da bikin zagayowar ranar demokuraɗiyya a sassan ƙasar nan daban-daban. Sauyin gwamnatin da aka samu ya kuma zo da sauye-sauyen manufofi a wasu jihohin. Jihar Kano na daga cikin wurare da ake samun sauyin gwamnati daga wata jam'iyya zuwa wata. Al'umma da dama na nuni da cewa mafi yawa daga cikin sabbin gwamnatocin ba sa ci gaba da ayyukan gwamnatin baya da ta soma. Koya hakan yake shafan ci gaban al'umma a ƙarƙashin demokuraɗiyya?
Yadda abubuwa suke faruwa, rashin ci gaba, rashin ɗorawa akan yadda ayyuka suke tafiya a can baya, rashin ɗorawa yana jawo rashin ci gaba. Abubuwa da yawa a cikin yadda lamuran gwamnati ke tafiya 100% ba. Harkar lafiya akwai ƙarancin abubuwa, harkar ilimi akwai taɓarɓarewa.
Ake wannan gaskiya romar demokaradiyya mun ba mu sani ba gaba ɗaya. Ba mu san ma ake ana yin sa. Ba ma samun komai sai wahala gaskiya. Wallahi sai wahala. Wahala kawai muke sha yanzu. Dan kaga yanzu mazancin nan da ake wannan janye tallafin man da suka janye, ana cikin wahala sosai yanzu. Ana cikin wahala, komai da ka sani ya tashi yanzu. Ba ma ra'ayin su ɗora wancan mulkin da suke yi a kai, gwara ya canza nasa. In suka ce ɗora za su akan wancan da ya sauka, to za a samu matsala gaskiya.
Amma kuma wannan rushe-rushen da yake yana ɗaga wa'insu ne kuma yana ƙasa iya samun suna yin ƙasa. Kuma wannan rushe-rushen da yake wani gurin adalci ne, wani gurin kuma ba adalci ba ne ba. Domin haka in yi la'akari abubuwan da yi a wani ɓangaren wasu guraren ya toshe wasu hanyoyin samun abincinsu, wasu kuma ya ɗaga su.
Mun taɓa alli da masani a harkar siyasa na ƙungiyar Ocean, Abdulrazak Alkali, wanda ya ce akwai buƙatar gudanar da ci gaba a ayyukan da wata gwamnati ta bari.
To yana da kyau shugabanni wanda suke da dama da aka zaɓe su su ringa aikata alheri, domin wanda zai gaje su zai iya gadar abu mai alheri da marasa alheri, wanda kuma haƙƙi ne akan ita wannan gwamnati da ta shigo sabuwa ta duba ta ga menene wanda yake na alheri ne ga al'umma, ta riƙe shi ta ci gaba da shi, wanda kuma ta ga ba shi da alheri, cutarwa ce ga al'umma, dole ne haƙƙi ne a kansu da nauyi a kansu da su tsaida wannan aiki wanda ya kamata, in ma rugujewa ne su ruguje shi, wanda za su kafa a bincike a kama wayanda suke da laifi a yi musu hukunci, duk haƙƙi ne a kansu, wanda in ba su yi wannan ba kuma sun gaza. Saboda haka ayyuka kuma na alheri wanda suke da kawo ci gaba ga al'umma, haƙƙinsu ne su tabbatar cewa sun ƙara inganta su domin jama'a su gaba da moriyarsu.
Mun kuma ji ta bakin sakataren yaɗa labarai na gwamnan Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, wanda ya ce tun farko sun gargaɗi kada a siyi filin al'umma, tare da cewar duk inda aka rushe abubuwan ci gaban al'umma za a mayar a wannan waje.
Da masallaci da asibitoci da sauran wurare dukkaninsu wuraren amfani ne na al'umma, ba komai ya kamata a yi amfani da shi ba. Domin ita ƙasa da kake ganinta ana ware gurin karatu, ana ware wurin wasanni, ana ware wurin kasuwanci, kowanne da huruminsa. A bisa haka mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tun a lokacin yaƙin neman zaɓensa yake faɗar cewa zai dawo da martabar Kano kamar yadda take a baya, musamman akan abin da ya shafi taswirar wannan birni namu mai albarka. Saboda haka wannan abu da yake ba komai ba ne illa cika alkawarin da ya ɗauka lokacin yaƙin neman zaɓe, wanda shi ne al'ummar jihar Kano suka kalla, suka zaɓe shi, suka ba shi mandate ya zama gwamnan jihar Kano a hali. Yadda ya amfani da tsohon biro, jan biro ya yi ba daidai ba, haka mai girma gwamna ya ƙudura niyyar ya amfani da jan bironsa na gwamna ya yi daidai ta hanyar ƙara rushe wannan abin domin dawo da martabarsa da komai kamar yadda yake, a ƙara danƙa wannan jami'a ta Wudil ta ci gaba da gudanar da harkokin koyo da koyarwa na ɗalibanmu a wannan jiha mai albarka.
Daga ƙarshe ya ce daga cikin ayyukan da al'ummar Kano za su amfana akwai matsaloli na ilimi, tsara birane da kuma samar da wani shiri na gina bankin dasa bishiyu. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.